A cikin watan azumi muna isar da saƙo ga mutane ta yadda ɗabi'unmu da halayenmu za su nuna cewa mun canza. Shi ya sa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ba zai tabbatar ya yi amfani da harshensa yadda ya dace ba, kuma duk wanda zai ke amfani da kalaman ɓatanci da ƙarairayi da yin sharri da shaidar zur da sauransu a yayin da suke kamewa daga ci da sha, haƙiƙa sun ɓata lokacinsu wajen kamewa da ci da sha, saboda Allah ya ce ba na buƙatar kamewar da suke yi daga abinci da kuma abin sha, ba na buƙata. Haka nan a cikin Ramadan, kamar yadda muke sane da abin da yake shiga da kuma wanda bai kamata ya shiga bakinmu ba, to ya kamata mu lura da abin da yake fitowa daga bakinmu. Da yawa muna mantawa da wannan. A wajenmu idan aka ce Ramadan me yake nufi, za ku ce batun rashin cin abinci ne ko sha. Jiya ina magana a Glasgow sai na ce abin mamaki ne yadda watan Ramadan ya zama watan rashin cin abinci. Kuma idan ka je kicin ɗinmu a yanzu muna ta lodi da siye-siye na watan Ramadan da duk kayan soye-soye da abinci da za mu ta ci a watan da ba a cin abinci. Subhanallah. Da zarar rana ta faɗi to shi kenan. Muna so mu je wannan tebur ɗin da aka shimfiɗa abinci don yin ƙada. Ƙada yana nufin ramuwar wani abu da ka rasa. Ba haka ake nufi da Ramadan ba. Amma kamar yadda muke tabbatar da cewa muna lura da abin da ke shiga bakinmu na abinci, ya kamata mu lura da abin da yake fitowa daga bakunanmu ta fuskar harshe.
من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه.
Duk wanda ba zai kula da abin da ke fitowa daga bakinsa ba domin yana fitar da kalaman ɓatanci da ƙarya a ɗabi'arsa, Allah ba buƙatar kasancewar ya kame daga cin abinci da abin sha. Don me? Ibada ce mai kyau, cikakkiya ɗa'a ce. Idan ka yi azumi baka faɗi munanan kalamai ba, wannan ɓangare ne na azuminka. Idan baka ci ba, baka sha ba, shi ma wani ɓangare ne na azuminka. Baka yi mu'amala ta aure na halal ba, ɓangare ne na azuminka. Idan na ce na halal ina nufin idan ba a cikin azumi ba to halal ne. Amma baka yi sallah a cikin yinin ba, me ka yi kenan? Aibu a cikin azumi irin wannan kusan ba shi da lada ma, in ma akwai kenan. Za ku ga mutane saboda azumin na da tsayi sai su ce to bari na yi ta barci. Kana ta barci an yi azahar, kana barci an yi la'asar, wani lokacin ma har a zo a yi magrib, sannan sai ka tashi. Kai lokaci ya yi kuwa? In ya yi. Da sauri a bani dabinon nan. A misali, tsaya tsaya tsaya. Amma ai ba kai sallolinka ba, me ya faru? ‘Yan uwana, idan kuna son amfanar watan to ku yi shi ta hanyar da ya dace. Ƙunshi ne guda. Ba za ku yi abin da kuka ga dama ba kuma ku kira shi azumi. Kuma shi ne dalilin da ya sa waɗanda aka zaga a cikin Ramadan, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya magana a kai. Idan wani ya zage ka, ya ce idan aka zage ka kana azumi, ka bayyana masa ba zan rama zagin da ka mun ba, ni ina azumi. Falyaqul inni sa'im. Idan aka zagi wani to ya ce ni azumi nake, wanda ke nufin dakata, ina cikin yanayin ibada, subhanallah. Kuma wannan ya kamata ya koyar da mu yadda ake mai da martani a duk tsawon shekara ga kowane nau'in zagi da ƙiyayya. A yau muna samun matsala kuma hakan na faruwa a yanar gizo fiye da ko'ina domin yanzu duniya a tafin hannu take. Menene? Wani ya takale ka, kai ma ka rama. Na faɗa kwanaki a wata ƙasa cewa idan wani ya kira ka da sunan wata dabba, idan ka rama ta hanyar kiransa da sunayen duk dabbobin da ke cikin gidan zoo baki ɗaya, hakan ba zai taimaka ba. Amma idan sun kira ka da sunan dabba, sai ka waiwaya gare su kuma kawai ka ce mahaukata, ya fi akan ka mayar musu da zagin da suka yi ma. Idan kai ma ka zage su, to da kai da su duk kun zama iri ɗaya.